اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، الهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Tambayan?
Game da hutuban da malam ya yi yau, da muna son ka ɗan faɗi muna wani albarkacin bakinka.
Farko dai hutuban da malam ya yi ta tattauna ne duka kan wata sura, Suratul Hujurat, da kuma sura ce wanda take koyar da laduba da zamantakewa, fara ga musulmi yanda zai zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma yanda zai zauna da sauran musulmai yan uwan shi, da kuma yanda zai zauna da sauran mutane da su ba addinin su ba ɗaya ba. Wannan duka laduba shine malam ya kunsasa mana su a huɗuban da ya yi a yau, wanda lura da wannan laduban shine zai jawo zaman lafiya. Mutum in ya zauna da Ubangijin shi lafiya, kaga ya gama lafiya da Ubangijin shi kenan. In ka zauna da Annabi lafiya, inda ta fara, "La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah." Kaga ladabi tare da zama da Annabi sallallahu alaihi wasallama shine girmama janabin shi yana nan, ma'ana ko da yana da rai hissan, ko da baya nan, duk da annabawa duka da rai suke, ko a inda suke, duk inda suke yanzu ma da ransu. To wannan ladabi in kai da janibin Ubangiji da janibin Annabi, saura kuma zamantakewa tsakaninka da sauran musulmai, wanda su ne aka faɗi wasiyoyi guda 10, ana kiransu al-wasaya al-ashr. Wasiyoyi guda 10 wanda a ciki ne za ka koyi zamantakewa da mutane 'yan uwanka, banda hasada, banda suka, banda jifan mutane da laƙuban da ba sa so, kuma dai sauran laduba tsakanin mutum da wanda addinin su ba ɗaya ba, mutum ɗan uwan shi, wanda in an yi wannan shine za ka ga an magance tashin hankali da ake samun juna yawanci a ciki. Ga musulmai da junan suna zaman lafiya, musulmai ne duka amma ba zaman lafiya tsakani, duk saboda rashin lura da wannan wasiyoyi ne. Ko kuma ga mutum da mutum ɗan uwan shi akwai saɓanin addini amma ba zaman lafiya. Domin an kiyaye wa'innan wasiyoyi da suka zo a wannan sura da Suratul Hujurat, wanda shi Chief Imam ya kunsasa mana su duka a cikin huɗuban shi na yau. Lallai a haka ne za a samu duk abin da ake nema na zaman lafiya tsakanin musulmai ya su ya su, duk da ɓangarancin su, kowa da ɓangaren da yake, amma dai a samu zaman lafiya. Ko inda duka an yi ishtiraki, duka ana nan. Duk saɓanin musulmai dai ba su yi saɓani akan alƙiblan da za su kalla su yi sallah ba, ba su yi saɓani akan Alƙur'ani ba. Wajaje da yawa waje ne wanda aka yi ishtiraki ba saɓani. To kaga sai mu haɗu da sauran junanmu duk da bambance-bambancen ƙungiyoyi, mu haɗu a inda muka haɗu, mu rabu kuma a inda muka rabu, mu yi ma juna uzuri akan abubuwan da suka raba mu. Sauran kuma wanda ba addinin mu ɗaya ba, kaga mun yi ishtiraki a insaniya, dukkan mu mutane ne wanda Allah ya karrama su, sai mu musu uzuri a inda suke, su ma su mana uzuri a inda muke, dan dai a samu zaman lafiya. Kasan ba zaman lafiya, musulmi ba zai ji daɗin ibadan shi ba, balle ya samu dama har ya kira wani zuwa ga addinin shi. Haka Kirista ma in ba zaman lafiya ba zai ji daɗin yin ibadan shi ba, balle har wani ya ji kwaɗayin yadda yake ibadan shi. Da haka ina kira da sauran musulmai da duka mutane gaba ɗaya na wannan ƙasa, jamhuriya mai albarka, su karɓi wannan wasiya na Chief Imam wanda ya fassara mana Suratul Hujurat ɗan ƙananan lokaci. Da riƙe wayannan wasiyoyin shi zai kawo mana zaman lafiya. Ta hanyar zaman lafiya ne kuma za mu iya samun duk abin da muke nema a rayuwa.
Allah barka da Juma'a.
Barka.
Mun gode sosai. Mun gode, mun gode.